Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ake gani, karo na biyu, wannan ita ce Bi'iru Garsi. Bi'iru Garsi, Bi'iru Garsi, kamar yadda yake a rubuce, ahadil ma'alim at-tarihiyya al-murtabita bi siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗaya ce daga cikin rijiyoyi wanda suka cakuɗu, suka haɗu cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rijiya ce ainihinta ta Malik bin Nuhat. Malik bin Nuhat shine mamallakin wannan rijiya. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi hijira daga Makka zuwa Madina, anan annabi ya tsaya. Annabi bayan ya tsaya anan yayi wa wannan rijiya albarka, ya ɗibi ruwanta ya sha. Bayan annabi ya sha ruwanta, ya yi wanka da shi. Bayan ya sha, ya yi alwala. Bayan ya ɗiba kuma ya ɗibi ruwan ya ƙara mayar da shi cikin wannan rijiya. Sannan annabi ya yi mata addu'a albarka. Sannan rijiya ce, in ji annabi, daga rijiyoyin aljanna, kamar yadda yake a hadisi, waraitu annahu asbaha ala bi'r min abaril janna. Rijiya ce daga cikin rijiyoyin aljanna. Sannan annabi sallallahu alaihi wa wasiyatuhu li Ali bin Abi Talib. Annabi yayi wasiya ga Sayyidina Ali dan Abi Talib bi an yaghsiluhu bi sab'i urbin minha hina wafatihi wa nasabtahu ila al-bi'r ilayhi bi qawlihi bi'ri. Annabi ya ce rijiya ta ce, haka manzon Allah ya faɗa. Sayyidina Ali karamallahu wajahu, annabi yayi mishi umarni da ya ɗibo mishi ruwan ruqiya bakwai. To a nan har da wannan rijiya a cikin rijiyar da sayyidina Rasulullahi ya ishara da zuwa ɗibi ruwanta don a wanke shi bayan wafatin shi. Wannan ita ce rijiya. Gashi Allah ya mana albarka zuwa wannan guri. Ba abin da zamu ce da Allah, ba abin da zamu ce da Allah, ba abin da zamu ce da Allah. Hajiya ma ta zo ta yi wanka da wannan ruwa, ta watsa a jikinta. Alhamdulillah, wallahi albarka, albarka,
Na kwanta ƙasa, na yi rerehe, na shigo.
La ilaha illallah.
Albarka, albarka, albarka ta Alhamdulillah.
Hajiya ta zo wurin babbar rijiya. Rijiya, iya rijiya.
Allah ya kara annabi.
Muna godiya da wannan.
Je mu ma.
Alfarmar annabi da kuke ƙauna muke ƙauna sallallahu alaihi wasallam. Dan haka za mu rufe da kasida, a zo a saka mu kasida Ummul Khairi, sai mu yi. Idan muka yi sai a ƙyale kowa, shi kenan sai a tashi guda biyu.
A ƙara. Ya Saidi.
Ai ga su shi lokaci.
Ya Saidi, ai ta Madina.
To a saka.
In rage shi ne ya shiga uku. Allah roƙo nake ka bani sifar maluku. In kama wuya na dukka wanda ya zan mushtaku. Na rasa kalmar lisani in zarce maku. In ta faɗar annabi, wayar annabi, siffofin annabi, wulayar annabi, karamar annabi, ɗabi'un annabi, malumtar annabi. Ƙara salati gare shi miliyan 3 sau uku. Ko da adadin kasantuwar ka da alfairaku. Sanyo halin sahar sahabbai sun haskaku. Ba na cire auliya da annabi suka karkaku. Maula ya sharif masalan masu farmuku. Sun san ku ne da ɗaya mai kwana uku. Allahu ya ƙara ƙara kare ka da annabi.
Kyale kowa kawai, ba kuma annabi.
Hadi Madi
Muhammadul Khairu bandika.
Ko sun ki su bi ka mu mun amsa maka.
Kudura gami da irada ku yi aiki. Ga mafi kadarin da ya fi gaban mai mamaki. Ku yi mai adadin abin da yake so zan shauƙi. Ban san shi ba ma bare na faɗe shi cikin baki. Kai da shi Allah ka mai bawa, ban san mai yanayi daidai ba. In duka ko na miƙe ne daidai ne. Komai nai sai a rai na ji shi ma sabo ne. Ayyukan ya maƙaƙe in manta ni ne.
Yiriri yiriri.
Masanin ta ya zo da kansa idan na ji to shi ne. Mafaɗin ya zamo